Kitabul Wasiyati, babu ma ja'a fi ma afsada al-abdu ko abidu aw jarahu. Babin nan zai karanta da mu abin da bawa, kana da bawa sai ya je barna ko ya je ya cuci wani. Qala Yahya qala sami'tu Malikan rahimahullah. Yahya ya ce na ji Imam Malik yana cewa as-sunnatu indana, wato allati la ikhtilafa fihi bi al-balad, ahli ilmi bi baladina, yana nufin sunnan malamai da aka gada ne. As-sunnatu indana fi jinayatil abidi, wajen laifi wanda bayi suke yi, anna kulla ma asaba al-abdu, duk abin da bawa yayi, min jurhin, na suka, ya je ya soki wani, jaraha bihi insanan, ya soki wani mutum, aw shay'in, ko ya soki wani abu, ikhtalasahu, wanda ya je ya fisga, aw harisatan ko ihtarasaha, aw thamarin mu'allaqin jaddahu, jazzahu ko aw afsadahu, aw sariqatin saraqaha, la qat'a alayhi fiha, inna zalika fi raqabati al-abdi la ya'du zalika raqabata qalla zalika aw kasura. Duk wani laifi ya ƙirga laifuka, ko yayi abu kaza laifi ne, abu kaza laifi ne, abu kaza laifi ne, dukkan su wayannan laifukan da yayi, barnar da yayi, satar da yayi, babu yanke hannu a kansa. Inna zalika fi raqabatil abdi, mai gidanka ai ba nashi a ciki. Bawa ne ya je laifi, sai a kama mai gidansa hukunta shi. In ma in ya je aikin kuɗi fa, sai a karɓe kuɗi a ba mai gida. Ba ma karɓe, shi da kansa zai kawo, saboda dama shi aikinsa kenan. To amma suna saɓanin abun hawa kenan. Kaga abun hawa, misali kana da keke, ma'ana keke da ake sana'a da shi nan. To in ya je wani abu, wa za a nema? Ba mai shi za a nemo ba? Tara kan wa zai biya shi keken? Saboda shi ba mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne, amma bawa yana da hankali. To in kun dubi lafazin da ya ce au harisatin ko wannan don da kuka sani din, ya shiga cikin gonan wani wanda yake a cingace, wanda ake gadi cikinsa, sai harisatin ya tare su. To duk dai wayannan laifukan da aka ƙirga da kan sunna, ko duk barnar da yana kansa ne, la yadu zalika ar-ragabata, ba zai hau kan mai gidansa ba, qalla zalika aw kasura. Fa in sha'a sayyiduhu an yu'tiya qimata ma akhadha gulamahu aw afsada aw aqala ma jaraha adahu. Mai gidansa in ya ɗauka zai biya, bismillah. In ya ce ba wani abu, shi zai biya masa. Aw amsaka gulamahu, ko kuma a'a, shi wanda aka ma laifin ya riƙe shi a madadin abun da aka masa. In yana son kayansa kai ya biya abun da aka barnata. Ko ku gane ba? In kuma baya so fa? Na'am, kamar ba ku ji ba. In mai gidan yana so ya biya kiman abun da bawansa ya bata, ya anshi kayansa. In baya so kuma fa, sai ya bar ma wancan madadin abun da. Na'am. Wa in sha an yusallimahu aslamahu, in yaga kuma zai mika masa shine bismillah. Wa laysa alayhi shay'un ghayra zalika, bai da wani abu da zai sama da biyu a cikin biyun nan, bai da wani abu na uku na zabi. Sayyidu fi zalika bil khiyari, a nan ka an bashi zabi yayi abin da yake so ne. Babu ma yajuzu minan nuhli. Nuhlin nan damirin sa na a lugha biyu ne, ko kace nahli ko nuhli. Abun da ya halatta a yi shi a kyauta. Haddathani, kamar ya maimaita babin nan, ko gane ba? A can kasa mun magana ma juz minan nahli dai. Haddathani ya an Malik an Sa'id ibn Musayyib anna Uthman bin Affan, Uthman dan Affan, Allah kara masa yadda, ya ce man nahala waladan lahu saghira, duk wanda ya ba yaron sa, kankanin yaro ya ba shi kyauta, yaron ma bai balaga ba, lam yablugh an yahuza nuhlahu, to maza yaron yayi ƙoƙari ya ɗauki kyautar da aka bashi. Fa'alana zalika, kuma uban sai ya sanar da cewa na ba wa ne kaza, sannan kuma ya kafa shaidu a kai, to fa hiya ja'izatu, wannan kyautar ta yi.
Wa in waliyaha abuhu, ko da ko uban zai zo ya tsaya masa kan abun ne. Misali yanzu ba ya bashi, yaron bai ɗauka ba, sai uban ya ce to wannan na ba wani, ba ya shaida ba, to sai ya ajiye shi gunsa ya kula mai da shi, shine waliyaha abuhu. To hakan ya halatta, ya bashi. Kaga kuma dama wai aka ce wai sharaɗin kyauta ɗauka na yawwa. To amma nan idan ya yi ilani, ya ce wa mutane ko aminansa, abu kaza fa, gida kaza fa na ba ɗana kyauta, ba ya sanar ba yanzu, to shikenan, ai gida ba abun ɗauka ba ne, amma kaya abun ɗauka ne. Duk abun da zai iya ɗaukuwa daga inda yake zuwa wani wuri, ko da ko yaron bai ɗauka ba, sai uban ya sanar, to wannan sanarwan daidai take da ɗauka ne. Saboda haka ko da uban ya rasu, ba ya shiga cikin gado. Kaga wannan ya yi magana kuma a baya can, maganan ba a ware mutum da kyauta. Kuna ji? To wannan kuma yana za a yi. Wato can ɗin ma abun da aka faɗa za a yi ne, amma da karahiya, in an ware shi cikin yaya. Amma fa in ya zama bisa abun da yake kyautatawa da yake yi, yana kowa ya halatta shi, ya fi kowa kyautata ma, don ka masa kyauta sai mene? Kamar wannan kamar tukunshi da akan abun da yake yi. Shi ma wancan yana son a masa kyauta na Zaidu ya yan bashi kyauta, Amru na zaune bai ba, laifin waye ne? Laifin Amru ne. قال مالك رحمه الله، إمام مالك رحمه الله الأمر عندنا أن من نحل ابنا له صغيرا ذهبا، wanda ya ba ɗansa ƙarami ya ba shi kuɗi, kuɗin kuma zinari ko azurfa, sai ya rasu, sai ɗan ya rasu, wa huwa yalihi, shi uban ya wakilci dukiyar, ai shi ɗan kuma yana da magada. Kun ji? Wato da kyautar da an zartar da ita, in ma ya rasu za a zo a raba ta ne kan wayanda za su gaje shi. In ma yana da 'ya'yansa, kaga ya zama nasu. Innahu la shay'a lil ibni min zalika illa an yakuna al abu azalaha bi ainiha aw dafa'aha ila rajulin wadaha li ibnihi. To suka ce a nan idan ɗan ya rasu, to uban in bai yi wancan sharaɗi na farko ba, ko ya ɗauka ya ba wani ya kula mai da shi kenan. Idan ɗan ya rasu bai ɗauka ba, uban bai kai wa wani ya ajiye masa ba, yana rasuwa mulkiyar ta fita daga cikin hannun yaron, ta koma, wato dukiyar tana koma asalin inda take ne, saboda mai rashin ɗauka, rashin sanarwa. Wato asarin farko, hadisin farko yana gwada mana in an ɗauka, wato in an ba da ko da ba ɗauka ba aka sanar. Wannan kuma in fa ba sanar ba, sai ɗan kuma ya rasu bai ɗauka ba ko ba sanar ba, to kyautar ta dawo hannu mai ita. Aw dafa ila rajul wada li ibni, wanda ya ajiye wa ɗansa inda zalika rajul, fa in fa'ala zalika fa huwa jaizun li ibni. In yayi haka kam, in ya je ya ba da ajiya, to wannan kam yaro ko da ya rasu dukiya ta sace. Zaka ce to in ya rasu ko na me za a gwagwarmace? Yana da magadansa. To wannan babin ya ƙare, mun sallame shi. Za mu shiga babin abin da bai da amfani sosai sosai, kuma shi dogo ne Imam Malik, da yake lokacin kasuwa tana ci sosai. Eh mana sai a bazan ba a gazan gado ne, ba wai ya ba ya ya lace ba ne. Wannan babin kun gan shi yadda yake da yawa. To a yau dai bai da amfanin komai, in ma kun ga dama mu tsallake shi. Domin riban mu je shi, ku ga min riban tukun. Ra'ayi ilimi ko? Eh, to shikenan, dai ra'ayi ilimi ne. An ce ka karatun da kai, ko ka yi aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba, ka wayi gari ka san matsala ƙwaya ɗaya ya fi kai nafila 100. Kaga wannan ba sai ka aiki da shi ba yanzu. Allah ne kuma ya rusa wannan. To shikenan, mun fahimci juna. Kuma sura mulkin mallaka ne, kuma don sun rusa a gun rusa da suka ya rusu a gun Allah, gun manzon Allah fa, gun littattafan musulunci fa yana nan. Saboda haka hukuncin na nan, baka da ikon zartarwa ne kawai. To bab kitabul itaqi wal wala'i, kaga sanda ya sa masa bismillah, wato kamar wani littafi ne sabo. Kitabul itaqi wal wala'i, wannan yana magana ne akan yanci, yanta bawa, da kuma wa zai jibinci lamarin bawan bayan an yanta shi. Mun bayani a baya cewa Larabawa wala'i gunsu abu ne mai muhimmancin gaske. Sai ce wato maula bani fulani, kamar Salim maula bani Huzaifa. To maganar cewa maula kaza maula kazan yana da muhimmanci ga yasa Annabi ce shi ba a gadon sa, ba a kyautarsa. Babu man a'taqa shirkan lahu fi mamlukin, babin wanda Ya yanta, wato mutane biyu ne ko uku ko huɗu suke mallakan bawa ɗaya, sai ɗaya cikinsu ya ce shi ya yanta nasa kaso. Wannan shine babin da muka karanta yanzu. حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شركا, wanda ya yanta nasa kason, shirkan lahu fi abdin, ya yanta nasa kaso a bawa, wa kana lahu malun, yana da kuɗi kuma shi wanda ya yantan yana da bawa, shi da Malam Zaidu da Amru da Nasru, su uku suke mallakarsa. Sai Zaidu ya ce, to ni nawa mulkin, wato mallakar, na yanta ta. Misali bawan zai kai naira 150,000 ko 1,500,000, shine kuɗin bawa. Sai Zaidu ya ce na yanta nawa 500 ɗin, saura nawa yanzu? Saura miliyan 1. To idan Zaidu yana da kuɗi, sai ya ɗauki miliyan 1 sai ya ba wa Amru da Nasu. Sai ya ce, to yanzu kan ba duk ka zama nawa ba, to wannan rabin da ya rage ko kuma kwatan da na ɗiba saura kwata biyun nan, su ma kwata biyun na yanta ka su. To kaga yanzu bawa ya zama yantacce cikakke in yana da kuɗin da zai yi haka. Na shi ne mai wilaya. Shi wanda ya yanta, ai shi yanzu ba shi ya sai wancan ba, ba ya saya ba. Eh, in yana so ba, in ya ce ya yafe wilayar fa. Na akwai, eh, in akwai sharadin cewa sai an gaya mai, in kuma babu ya ce shi ba ruwansa, wannan ba damuwansa ba ne, ba shi kenan ba. Da aje kansa yana da ba first class ne aka masa shi ma mukatabu wal mudabbaru duk za a yi. To shi ne ce kuwima alaihi qimatul adli. Qimatul adli, abin da masu sharhi suka ce, wato ai kima, amma kada don ganin ya bukatu zuwa ga sayen hannunsu su gallaza mai. Kun fahimta ko? Shi kuwa kar ya ga kamar yanzu tunda za su ga yana so ya yi aikin Allah ne, yana so ya zabge kuɗinsa. Kaga ta ɓangare biyu, in bai adalci ba sai an yi ɗaya. To ai kima na adalci. Fa a'ta shuraka'ahu, sai ya bawa su waɗanda ya haɗe yake tarayya da su, hisasahum, ya biya su wato nasu rabon. Wa ataqa alaihi abdu, shi sai ya yanta bawa. Wa illa faqad ataqa minhu ma ataqa. In kuma bai da kuɗin, to shi wannan bawan in su biyu suke mallakarsa, ya zama rabinsa ‘yantacce, rabinsa kuma bawa. Mafhumul kalam hada? Qala al-imam Malik, Imam Malik ya ce wal amru al-mujtama'u alaihi indana, al'amarin da aka yi ijma'i kansa nan Madina. Jiya abun mamaki wallahi, ina sauraron wani malami a cikin ƙasashen Larabawa nan, sai ce wai duk mutanen da suke gina mazhabarsu akan ka'ida ɓatacciya, abin da zai same su kenan. Sai ce kamar Malikiya. Allah, magana bata min daɗi ba wannan. Yanzu shi wannan ɗan yaron da ya zauna a garin su ya faɗi wannan maganar, dan Allah, Malik duk abin da zai ce, abun da malamai suka haɗu kansa a garinmu, haka ne? Shi fa Malik fa ba cewa ni na yi abun ba fa, haka ne jama'a? Ya ce malaman da na samu nan Madina ne suka yi haka. Yanzu dan Allah wancan yaro ya isa ya gaya wa malaman Madina na wannan maganar, ya ce ka'ida ce ɓatacciya? Wai shi yaushe san ka'ida ma tukunna, billin tana ga ka'ida ingantacca, ga ka'ida ɓatacciya. Tsakani da Allah, haka ake yi wa ilimi? A garin su ne fa kaɗai malam, yanzu nan ma ba ku san shi ba ku. Wataƙila a garin su ma a masallacin unguwar su ne kaɗai. Amma Imam Malik shi da ya ce al'amrul mujma' mujtama' inda, wai dan Allah, in an ce Madina, Madinatu Rasulillahi, a yau ma malaman Madina suna da wata kima ko ba su da? To da na yanzu da na lokacin Sarki Fahad fa, ku gaya min wanne suka fi? Nan Sarki Fahad ma sun fi na yanzu, haka ne? To misilla, gaya min malaman da kafin a yi muluku abin da Sa'ud da na Sarki Fahad kuma fa, ina wa'ancan ne. To ƙarasan ka ƙara tura kuma, gaya min malaman Madina da suke a zamanin su Imamul Bukhari. Gaya min malaman Madina da suke a zamanin Imam Malik, waɗanda suke karantar da su Malik, da yake cewa ni haka muka samu nan garin ake. Dan Allah, wayannan mutanen ka'ida ɓatacciya suke ɗora abu kai?
Wai shi ne wai hujjar su Maliku, wai ɓatacce a wajen gini akan amalu ahlil Madina. Sai ka ce amalu ahlil kamar wasu 'yan fursunoni suke yin abu. Yanzu da Allah, amalu ahlil Madina 'yan fursuna suke yi ne, 'yan tasha suke yin abun ne? Ina malamai ne su kuma malaman waɗanda fa suka yi karatu ne fa gun waɗanda suka karatu gun sahabbai ne, wasu ma da yawa gun sahabbai suka yi karatu ne. To amma su ne wai yau wanda bai wuce wallahi a masa barazana duk fatawansa da yake tsofi ya janye su, ya ce da barna yake yi. Wannan mutumin nan yau bai wuce wannan abu ba. Ya sa gilasai sai ya ce ai da fatawar da suke ba ta ce ta yanzu ya ce dai, kuma wannan umarni ne daga gwamnati. Shi fa bai wuce haka ba. Allah ka gafarta mana. Son rai ba abin da ba ya yi. Al'amrul mujtama alai indana fil abdi, akan bawa, yu'tiqu sayyiduhu minhu shiqsan sulusuhu. Bawa ne mai gidansa sai ya ‘yanta wato ɗaya bisa ukunsa, au rubu'uhu, ko ɗaya bisa huɗu, au nisfahu, ko rabi ya bar rabi, au sahaman min al ashumi, ko kuma ina da nawa kason cikin bawan nan, kuna ji, nawa kason in na rasu ‘yantacce ne. Wata matsala ce Malik rahimahullah ya kawo. Kun ji dai da ƙirga abun ko? Ina da bawa, amma bawan ba ni nake mallakansa duka ba. Allahumma ina mallakan kwata, ko ina mallakan rabi, ko ina mallakan 1 bisa 3, ko ina mallakan 1 bisa 4. To amma in na rasu nawa kam to ya ‘yantu, ya zama rabi, wato mudabbar rabi kenan. To annahu la ya'tiqu minhu illa ma a'taqa sayyidu, iyakan abun da mai gidansa wanda yake mallakan 1 bisa 3 ko rubu'i ko nusufin, iyakansa bayan mutuwan mai gidansa wanda yake mallakan rabinsa, to rabin ne kaɗai ya yantu ko kwatan ne kaɗai ya yantu. Mun ji ko? Yawwa. Ai shi bawan ba shi kaɗai yake da shi ba, yana da ƴan uwa da suke mallaka tare da shi. To nasa kam ya sauka, kamar kwatan kusa abin da kuka gama yanzu ne. To wa zalika, to wa samma min dalika shiksa, sai ya ambata abunda yake nasa kason. Dole in ya zo sai ce ina mallakan kaza ne cikinsa, kwatansa ko rabinsa ko 1 bisa 4 ko 1 bisa 3 shi da ke mallaka, nawan na ‘yanta. Wa zalika anna ataqata zalika shiksi, wannan ‘yanta ɗayan gefen ɓangaren, inna ma wajabat wa kanat ba'da wafatil mayyit ne, hakan zai tabbata ne bayan fa shi ma mai gidan nasa ya ne tukunna, ba kafin rasuwarsa ba. Muna jin abin da Imam Malik yake fama da shi. Wa anna sayyidahu kana mukhayyaran fi dalika, abin da yasa ya zamana sai ya rasu wannan din ma zai same shi, ai mai gidansa yana da zaɓi yayi, in ya ga dama in yana da rai ya ce ya fasa, ko bai da, ai dukiyarsa ce, yawwa, tunda kayansa ne, ganin damansa ya ce na fasa, ganin damansa kuma ya ce ya zartar. Falamma waqa al-itqu lil abdi ala sayyidihi al-musi, lokacin da inci ya samu shi ga wannan bawan ta hannun jagoransa wanda ya wasi shi, kuna ji, lam yakul lil musi illa ma akhadha min malihi. To a wancan lokacin shi mai gidansa wanda ya yanta kwatansa, ka san bawa in aka yanta shi har dukiyarsa ma ta yantu, kun ji ko? To shikenan, in fa kafin yayi wannan ya karɓe abun da yake hannun bawa, to ya zama nasa. Amma fa in ya kuskura bai karɓa ba har ya yanta wannan dan abun da yake da shi, to abun da bawan yake da shi na ɓangaren sa shi ma fa ya fita daga hannunsa. Allah sa kuna gane matsalar. To illa ma kaza min mali wa lam ya'tiq ma baqiya min al-abdi, sauran abun da ya rage na wa'ancan kuma yana nan bawan a bawansa. Li'anna malahu qad sala min ghairi, ai yanzu dukiyarsa na bawan nan ya fita daga hannun mallakansa, shi ya koma wa'ancan da ba su yanta nasu ba. Maganan bana ganin kamar tana da dan wani matsala. To shikenan. Fa kaifa ya'tiqu ma baqiya min al-abdi ala qaumin akharina laysu hum ibtada'u al-ataqa, yana da daman da zai yanta sauran da bai da iko kansa? Shine abin da Imam Malik ke tambaya. Zai yi ne ma wala azbatuha, su kuma tabbata ma za su yanci ba.
Wala lahumul wala'u wala yazbutu lahum. Kun ji ko? Ba su da wala'i, ba zai tabbata gare su ba. Wa innama sana zalikal mayitu, wannan wanda ya ci wa ba da wasishi in ya mutu shine mayitu din, huwa allazi ataqa, shine ya yanta kayansa ko wa uzbita lahul wala'u, ko shi kuma za a tabbatarwa nasa wala'in abun da ya yanta. Ai shi yanzu yana da kaso ne na cikin wala'i na wannan ba wannan. Fala yuhmalu zalika fi mali. To wannan banda dukiya kuma ba za a dora wa malu ghairi ba kam, wayanda ba su yi ba ba za a dora ba, illa an yusi bi an yatika ma baqiya minhu fi mali. Sai dai ko shi din in ya ce tunda su ni kan na yanta nawa, in ko su suka ƙi, to a ɗauki cikin dukiyata a biya su. Shine wasiya da yake kenan don ya samu ya fitarwa wannan yancinsa. Fa inna zalika lazimun. To in haka ne kam, in dai ya ce bayana nawa na yanta shi, sannan naku kuma a ɗauki cikin kuɗi na a biya ku don ya yantu sauran abun da yake da bauta a kansa, to in hafa ya haka fa, to lazimun ya hau mai gidan li shuraka'ihi, su ma sai su karɓi kuɗi, wa warasati, haka kuma ƴaƴansa su, tunda wasu shi yayi, ƴaƴansa ba za su ce a bayan ya mana asara dan abun da muke da shi a hannu ya salwanta shi wajen yanci, sannan kuma mu ɗauko farin kuɗin mu mu biya sauran masu sai eh dole ne, tunda wasiya ne na mahaifinsu. Amma dai ku gane duk abin da za a yi na wasishi kada ya wuce sulusi ko yau, kada santi ya ɗauke ku kuga kamar har ko zai wuce sulusin ma ba matsala. Wa laysa li shurakaihi an yabau, ya ce kuma ma fa su waɗanda suke tarayya da shi a bawan nan ba su da damar su ba masu su ce a mu mai da bai ci gaba da zama bauta. Kace a tunda dai ya yanta nasa, ya ce zai biya ku haƙƙinku a kansa, to sai ku karɓa dole. Mu ba ya gaya mana ana wannan fiƙi kan bawa na an yaba alaihi wa huwa fi sulusi malil mayyiti. To wannan fa a yi shi in bai wuce sulusul mali ba. Kaga har yanzu ya dawo da ita. Shi wanda ya ce ya yanta nasa, ya kuma yarda a ɗauki cikin dukiyarsa a biya su. Eh, mun yarda in abin da za a biyan farashin bai wuce sulusi ba a cikin dukiyarsa. Li'annahu laysa ala warasatihi fi zalika dararun, domin a sulusi magadansa su kuma ba za su cutu ba. Allah sa mun gane. Wannan matsalolin na Malik sai an shirya gaskiya. Kuma shi fa yana faɗan abun ma hankali kwance yake faɗan, baya neman taimako, baya neman agaji, faɗa kawai yake saboda ya karatu. Qala al-imam Malik law ataqa, to law ataqa rajulun sulus abdihi, da mutum zai yanta 1/3 na bawansa, amma yana cikin rashin lafiya, wata matsala kuma ta shigo, ba shi da lafiya, sai ya yanta sulusin bawa. Fa batta itqahu, amma kuma ya riga ya tabbatar ya yi shi yankikke, shine batta itqahu, kamar saki ba albat. To ataqa alaihi kulluhu fi sulusihi. Idan aka duba in ma bawan nan duk aka ce zai yantu bai wuce sulusi, a karasa masa. Mafhum? To wa zalika Malik rahmatullahi alaihi ya ce annahu laysa bi manzilati rajuli yu'tiqu thuluth 'abdihi ba'da mauti. Shi wannan, ita wannan matsalar ba irin ta dazu bace. Li'anna allazi yu'tiqu thuluth 'abdihi ba'da mautihi, don shi wanda ya yanta 1/3 bawa, wancan ai lafiyayye ne, wannan kuma marasa lafiya ne. To wancan mai lafiyan nan, abin da yasa aka ce mas'ala ba ɗaya bace, shi yana da dama ya fasa. Mafhum? Tayyib. In ya ga dama ya fasa, law asha raja fihi, zai iya dawowa kan iba ya ce kai na fasa ma, zo ka ci gaba, zo ka tafi min gona. Walam yanfuz itquhu, kuma incin da yayin bai zartar ba, bai riga ya tabbata ba. Amma wancan ya riga ya tabbata, ya ce batta ai shi ne bambanci su kawai, battan nan ne, kun gane? Sannan kuma da rashin lafiya da lafiya. Ku diga matsalar nan da Allah guda biyu. Me bambanci wayannan masail? Abu biyu ne. Wancan mai lafiya lafiyayye ne, wannan marar lafiya ne. Wancan ya yanke, ya tabbatar, wannan kuma bai tabbatar ba. Shi ne bambanci su. Innamal a'malu binniyat. Wa anna al-abda alladhi yabitu sayyiduhu wa anna alladhi yabittu sayyiduhu itqa thuluthihi, wanda mai gidansa ya tabbatar da yanta sulusinsa fi mawdi'ihi, ya'tiqu alaihi kulluhu in asha. In ya ga dama kuma in yana da rai zai karasa masa. Wa in mata ataka alaihi fi sulusi, kuma in ya rasu, tunda zai yi shi a rayuwarsa bayan ba shi ma a masa shi.
Allah samu gane. Wa zalika anna amra al-mayyit jaizun, ai shi aikin da mamaci yake yi jaizi ne fi sulusi, duk inda bai wuce sulusi ba halal ne a masa shi. Kama anna amra sahihi jaizun fi malihi kulli, shi ko mai rai a dukiyarsa ma in ya ce zai abu, ai gaba ɗaya halal ne yayi shi. To dai babu sharɗi fil itqi, wanda zai yanta ya sa sharadi, ya sa sharadi wajen yanci, wato kaidi zai sa, na yanta shi da sharadin abu kaza. Qala al Imam Maliku: man ataqa abdan lahu bat fa batta itqahu, duk wanda ya yanta bawa kuma ya tabbatar, hatta tajuza shahadatuhu wa tatimma hurriyatuhu wa yathbuta mirathuhu, wato yancin da da shi ne, hatta na yake nufi na gaya ne, yancin da da shi ne tajuzu shahadatu. Kaga bawa ai shahadarsa ba ta inganta. Hal tajuzu shahadatu abdi? La tajuzu. Amma idan ya samu yanci fa, to ya ce yancin da zai bashi dama shaidansa ta tabbata. Yana kwatanta ma wace irin yancin da bawan zai samu ne. Sannan kuma wato hurriya tasa ta zama cewa shi mutum ne dan adam kaman kowa, da wannan yancin ne zai same shi. Uthman ataqa raqiqan lahu kulluhum, wani mutum a cikin wato mutanen Madina a lokacin Aban dan Uthman, Aban dan Sayyidina Usman radiyallahu anhu ne, yayi gwamna a lokacin Muawiya, shi Aban ne. To Aban wasu ka ce a lokacin Abdul Malik ne, to bisa saɓani ne wannan na malaman tarihi. Wani mutum ya yanta bawansa, bayinsa gaba ɗaya, walam yakun lahu malun ghairu, kuma iya dukiyarsa kenan su ne. Fa amara Abanu, Abanu ya umurni bi tilkar raqiqi, wancan bayin, fa qussimat thalathan, sai aka kashi uku, aka yi su kashi uku. Summa ashama ala ayyihim yakhruju samal mayyiti fayatiquna. Sai ya ce to shikenan, yanzu a je a yi ƙuri'a cikin wanda ya zaɓi ‘yanci, kun gane? To shine samul mayyiti, shine kason mamaci. Wanda ya zaɓi bauta, wannan kuma na magada ne. Fa waqa samu ala ahadil athlasi, sai ɗaya cikin kason sai ya faɗi kansu, fa ataka sulusa, sai ya yanta sulusin allazi waqa alaihi samu. Ba shikenan ba. Babun alqada'i fi malil abdi iza ataqa, menene hukuncin dukiyan bawa in an yanta shi, ya dukiya za a yi da ita? Haddathani Malikun an Ibn Shihab annahu sami'ahu yaqulu madat sunnatu. Kun gani ko al'amarin da yake gudana a nan Madina shi ne sunnar din. Akwai malamin da ya ware as-sunnatu a Muwadda, madati sunna, ko kuma as-sunnatu allati la ikhtilafa fihi bi ahli ilmi bi baladina, sanda ya musu littafi ne zaman kansa. Kuma ya ce ga, kuma ya nemo duk abun da Malik ya ce as-sunnatu inda ga madogara. Ai da Imam Malik duk abun da zai gaya ma wa zalika anna Rasulullah, abun da yasa na faɗi wannan abun na ina dogaro ne da faɗin manzon Allah. Yanzu dan Allah wannan ka'ida ce ɓatacciya? To abun da yasa na faɗa annabi ne ya ce kaza, wannan shi ake ce masa istinbadu. Yana da wato yana da yalwan ilimi da zai iya bashi dama dukkan nusus da ya karanta na annabi ya iri wannan warwarar a kansu, ya yi ta bayani, ya yi ta abun da baka taɓa tunani zai kawo sai kawo shi. Mu ma in ba don Imam Malik ya yi wa'annan matsalolin, mu za mu sawara su yau ɗin nan yadda kwakwale suka rube, a ce mu ne za mu iya tado da wa'annan matsalolin, babu su a rubuce, ina za mu same su? Na mu ina muka ga tunani ma da za mu iya kirkira irin wa'annan abubuwa? Ina muka ga tunani? Tunani duk ya gada akan yadda zaka ci abinci, yadda zaka rayu. Kai ne zaka yi tunanin wani abu kuma? Ana rajulan fi mun wannan kai ko haddathani Malik an Ibn Shihab madati sunnatu ya ce ko anna al-abda idza u'tika, idan aka yanta bawa, tabi'ahu maluhu, shikenan dukiyarsa ma ta yantu. Magana ta kare. To zai wannan magana da ka ganta nan ya dinga buga ka da ita kenan. Duk bawa magana ya kare, baka ganin kan magana ya kare, bawa ya yantu, dukiya ta yantu, wani sauran bayani zaka mini? To ya ce ba zan ma bayani kuwa. Qala al-imam Maliku wa mimma yubayyinu zalika, wannan din bata fito ba sosai, abin da zai ƙara fitowa da abun nan fili, mimma yubayyinu zalika anna al-abda idza utika tabi'ahu maluhu, muka ce bawa in an yanta shi dukiyarsa ma ta yantu, wa anna al-mukataba idza kutiba tabi'ahu maluhu, shi ma to in haka ne ai shi ma mukatabi wanda aka yi rubutu, wane zo kawo miliyan 2 ka samu yanci, shine mukatab.
Ya je yana can yana ta bugawa, ya kawo 200,000 ka lasa, ya kawo 100,000 ka ansa, yana can yana fafutuka don ya samu 'yancinsa. Wasu bauta ba ta da daɗi. Annal mukataba, shi ma wanda aka rubutu da shi akan 'yanci, idza kutiba tabi'ahu maluhu. In fa an yi rubutu da shi, to har da kuɗinsa fa. Kar kuma ka ce ya 'yantu ka laƙume dukiyar kuma, don in ka ƙwace kuɗin, da me zai 'yantu? Me zai kawo ma kuma? To, wa in lam yashtaridhu al-mukatibu, ko da wanda ya ce wani kawo kaza in yanta kan, ko bai yi sharaɗin da kuɗi ba, to kuɗin sun riga sun fita. Wa zalika, ga wata, anna aqdal kitabati huwa aqdul wala'i. Ai rubutun mukataba, hannun da ya rubuta sharaɗin yanci shi zai rubuta abun nan wala'i kuma gawaye. Alwala'u liman ataqa ne, haka hadisi manzo Allah ya ce, alwala'u liman ataqa. Shi yasa na tsazun can aka ce da yake ya yanta nasa kason, ya sai na wasu kuma, sai ya hada ya yanta gaba ɗaya, wala'i zai koma wa shi zai koma. Su wancan ba su da magana, su sayarwa suka yi. Kun sayar kuma ku ce kuna son wala'i. In kuna son wala'i kuma ku yanta. Yawwa, wala'u liman ataqa, haka Annabi alaihi salamu ya ce. Idza tamma zalika wa laysa malu abdi wal mukatab bi manzilati ma kana lahuma min waladin. To amma fa in gaya muku wani abu a nan, shine Imam Malik ya ce bari abin da zai ƙara bayyana abu. Kuɗinsa daban, ƴaƴansa kuma daban. Ka yi rubutu da shi ko ka ba shi ‘yanci, to kuɗinsa sun ‘yantu. Ka yi rubutu da shi, kuɗinsa sun ‘yantu, amma ban da ‘ya'yansa. Kun ji ko? Domin ‘ya'yansa dukiya ne. Dukiya, yanzu misali ka ce, to wani, eh, na baka akuyan nan ko tinkiyan nan, na baka ita, amma duk sanda ta haifi ‘ya'ya biyu mata, ko mata da miji, ko mace kaɗai, to ka ɗauki matar. To akuya sai ta zama tasa kawai, iyakan gashin nan kaka bashi, saboda ita wannan akuya uwar, kun fahimta ko? In ka ɗauke ta ka je ka sayarwa wani da ita, ka isa ka masa sharaɗi ka ce duk abin ta haifa nan gaba ya kawo ma? To me ka sayar mai kenan? Babu da ka sayar mai, ƙaho kenan ka sayar mai. Amma to shi yasa kuma bawa idan ka yanta shi, ka yanta har da 'ya'yansa, to ka fita shel. Ya ɗan bawa da kuɗinsa daban-daban ne. Dukiya abin da ya fafutuko a rayuwarsa, kai kuma dama sayen da ka yi wa akuyar don riban 'ya'ya ne, ko ba gane ba ne? To shikenan. Wa zalika wa laysa malu abdi wal mukatab bi manzilati ma kana lahuma min alwalad, innama auladuhuma bi manzilati riqabihima. Ai 'ya'yansu a matsayin su suke, matsayin su, matsayin 'ya'yansu, su a bayi, 'ya'yansu ma bayi. Shi yasa aka ce idan mutum ya kasan kansa tun asali suka san su bayi ne, to har duniya ta nade a bayin suke, sai dai in ko sun an rubuta musu sun fanshi kansu, ko kuwa wani ya zo ya saya musu kansu, ya ‘yanta musu kansu. Kuma jama'a, ita bauta, Allah sai baya son mutum yake sa shi bauta ya zama bawan wani. A wani Allah ne yake rubuta wa bawansa, in ya ɗora shi ya ajiye haƙƙinsa, iza adda haqqahu wa haqqa mawalihi. Manzon Allah ya ce bawa in ya iya sadda, ya iya sauke nauyin ba, wato shugabansa, jagoransa, ya sauke na Allah, aljanna direct. Za ku je ku haɗu a gidan aljanna, shi ma ya harɗe ƙafa, kai ma ka harɗe naka. A nan ne kawai matsalar take. Saboda haka ita bauta ba ta hana mutum shiga aljanna. Kai a gaba gaba ma za ka samu kanka. Wani mutum baki ya zo manzo Allah, ya samu manzo Allah yana bayani akan aljanna. Sai shi, Rasulullah, yanzu yadda kake dan baki bakin nan, baki wuluk yake shi kuma yana cikin jajaye, yana rena kansa da wannan fatar da Allah ya masa. Kullum a walakance yake, shi da kansa yake walakanta kansa saboda ganin yadda yake cikin su da kuma Laraba da suke ɗaukansa. Sai shi, ya Rasulullah, yanzu wannan aljanna da kake hiranta nan har irin mu? Allahu akbar. Don yana ga nan duniya kowane abu su ba sa ciki. Manzo Allah ya ce, kai, hasken da Allah zai ma ranar tashin kiyama in ka shiga aljanna, za a fara ganin hasken ne in ya rage tafiyan shekara 1000 tsakanin mai zuwa da kai, wanda ya doshi zuwa gunka, ya kusa da kai, saura shekara tafiya shekara 1000 ne, to zai fara ganin hasken ka. To ya sauran fararen kuma? To ba bambanci ne kenan ran tashin kiyama tsakanin su, hasken ba bambanci, kawai hasken na imani ne. Nuruhum yas'a baina aydihim Wa bi aymanihim. Kowa kuma haskensa gabansa kawai yake haskawa ran tashin kiyama. Aka ce menene haske? To yayin muna tafiya mu biyu, ni ban da shi, amma muna kafada da kafada, kai kuma kana da naka hasken, naka zai amfani? Aka ce ba zai yi ba. Ka kaddara tsakiyar rana kana da kai da makaho kuna tafiya tare, idon ka zai amfane shi? To shan kuma haka ne. Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Haske kowa na aiki ne kawai. Shi yasa ya ce kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim. Kuma duhu mai kauri ne, ko irin dan wannan fakan fakan da makaho yake yi baka da dama yi shi, kauri gare shi, wancan duhun ba zai yi ba. Allah ka ba mu haske. Shi yasa manzo Allah ya ce ina yi wa masu fita da daddare suna zuwa masallaci, ina musu albishir mai girman gaske da cikakken haske, ba wai kaɗan ɗin ba. Dan shine yana daga cikin hadisai mafi girma, masu girma akan fallan zuwa sallan isha da maghrib da sallan asuba. Na bashiril masha'ina fi zulami ila al masajidi bin nuri tammi yawm al qiyamah. Ba nurun naqis ba, cikakken hasken. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da shi. Innama auladuhuma bi manzilati riqabihima laysu bi manzilati amwalihima. Ba kaman kuɗi ba ne ya a wajen bawa. Li'anna sunnata allati la ikhtilafa fiha, abunda muka gada nan gari, annal abda idza ataqa tabi'ahu malu. Malamai abunda suke faɗa haka muka tamu suke faɗa. Idan aka yanta bawa, dukiyar sama ta yantu, malam yatba'ahu waladun, in amma fa in bai da ɗa, ya'ya ko ba za su bi shi ba, banda ya'ya. Wa annal mukataba idza kutiba tabi'ahu maluhu wa lam yatba'ahu waladun shima. Wa qala al Imam Malik, har yanzu in baka gane ba zan ƙara ma bayani. Wa mimma yubayyinu zalika, haba jama'a, ina zaka samu wannan ilimin nan ne wai jama'a? Na'am, na farkon ma mun ga mun gane, yayi ta ƙara mana, yayi ta ƙara, muna ganin ma mai amfani, sai shi ma yubayyinu, sai shi ai ba ga ma wata ma nan. Wa mimma yubayyinu zalika aidan anna al-abda wal mukataba idza aflasa, idan bawa ko bawan da aka yi rubutu da shi akan zai intu, to idan ya tsiyace fa, ga wata matsala ba kararo ta ba. Idan ya tsiyace, ukhizat amwaluhuma wa ummahatu auladihima, sai a ɗauke kuɗin su ko da kuma ummahatul auladi. Ummahatul auladi su ne matan da ka shiga da su, ka san su ba a cewa su matan aure ne, ba a cewa matan aure ne, saboda ba a wani abu na hidiman biki a kansu. Su mallakar su shine hidiman su. Shi Allah ne ya mana kuma mutlaqin ijaza, Allah ne mana itlaqi cewa illa abunan azwajukum wa ma malakat aymanukum, sai zama abu daban-daban ne ko walladhina li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat. Yanzu aw ɗin nan ya nuna abu ɗaya ne, azwaju daban, ma malakat aymanu daban. To saboda haka wayannan ma malakat aymanu, idan ka je ka samo baiwa, domin hanyar samun bayi bai da sharaɗi da yaƙi kaɗai. Mu ji wannan munanata, ba a cewa yanzu babu bayi ne don ba a yaƙi. A'a, ana iya gadon bawa ai, ana iya samun kyauta, ana iya sayan shi a kasuwa. Wannan hanyoyin da za a mallake su kyauta haka kawai, wani sai ya ɗauko bawa ya zo ya baka, kuma shi kenan ya riga ya zama bawanka. To, wa alaikum salam. Na ba kuma musulunci ya yadda na wannan, musulunci ya yadda da wannan jawari, har ma'aikin Allah ya yi shi ne abin da ya tabbatar maka yi cikin nutsuwa. Amma kun ga daga baya a fa zamanin manzo Allah yana barin baya, su Musailama da suka fara bayyana, su fa wani tafsiri daban suke wa annabi kan wannan abu, har su ma suna gani suke miƙewa ne, wata sharholiya ce kawai. Kun fahimta? To kaga yanzu idan aka ce turawan yamma za su iya fitowa su kalubalanci wannan abu, sai a ai kun makara. Ga masu ma waɗanda suke kwana 3 tsakanin su da annabi ma suna inkarin sa. Saboda haka bature yamma, amma dai shi bai inkarin zina ba, haka ne? Na'am, kuma bai inkarin zina har da dabbobi ba. Amma sai wannan wanda shari'a ta tabbatar da shi da nassoshin Alƙur'ani, shi abun musawa ne. Inda za ka gane kenan da bambanci tsakanin wanda yake yin abu wajen so da wanda yake yin abu wajen suka. Mai suka kam ko yaushe duk yadda abu yake da kai ɓata shi yake.
Bata shi yake. Kuma abun da ransa yake so, komai muni sa fenta shi yake, sai ya zama daidai. Allah ka tsare mu. Annal abda al mukataba idza aflasa, to walam tu'khadh amwaluhuma li'annahum laysu bi amwalin lahuma. Domin in an kuɗin fa an cire na walam tu'khadh auladuhuma li'annahum laysu bi amwalin lahuma. Ƴaƴansu ba dukiyoyinsu ba ne, ƴaƴansu na masu su ne, kuɗin su ne nasu. Allah sa mun gane. Wa qala al-imam Malik wa mimma yubayyinu dhalika, in ma baka gane ba, zan buga ma wani misali. Annal abda idza bi'a, idan aka sai da bawa, washtara alladhi ibta'ahu malahu. Kana dafa dama in ka je sayen a kasuwa Ngurore ko a Son, in ana sai da bayi misali, sai ka je sayen bawa gun wanda zaka sai, ka ci to zan sai bawa nan da yan kadarin duk da yake da su. In kun yi wannan sharan da shi kenan ya sha. Kun gane ko? To sai ka ce masa hadda yayan da zai haifa. Shi kuma wannan ce to tun da ka ce hadda sharadin yan kwabbansa, ni kuma in ka tafi da shi duk wannan matar, duk ɗan da ta haifa ka dawo min da ɗan wannan namijin. Ba za ka yi masa wannan sharaɗin ba, amma shi an yadda ya ma sharaɗin ɗan abun hannunsa. To saboda haka da kuɗi da yaya abun bawa ba abu ɗaya ba ne, matsala ce mukhtalifa. Shi har yanzu Imam Malik abun da yake so ya mana ishara zuwa gare shi mu gane. Ishtara alladhi ibta'ahu malahu lam yadkhul waladahu fi malihi. A lokacin da suka yi sharaɗin nan na kuɗi kaɗai zai yi, ba za a yi sharaɗin yaya ba. Kana tambaya? To bismillah. Qala al Imam Malik, in baka gane ba, amin ma yubayyinu zalika, abun da zai ƙara fitowa da abun fili, ko dai abun da yake fitar da fili ma tsaban mu tunanin mu gajere muna ganin batar da mu yake ma. Annal abda idza jaraha ukhidha huwa wa malu. Idan bawa ya je laifi, ba shi aka kama da shi da kuɗin sa ba, ba da zum kai bayanin ba. In bawa ya je yayyo wata barna, kana ga to shi ya je ya karasa can, mai gidansa ba za a kama shi da komai kansa ba. Sai dai in mai gidan ya ga dama ya ce zan je in biya mai, in ya ga dama ya bashi can da wanda ya masa barna. Irin shari'ar Dawudu alaihi salam kenan da ya da mutumin da ya masa barnan gona. Haka ne, ya ce mai dabbobin ya mayar wa mai gona, shi ya je ya ci gaba da kula da dabbobin yana karɓar nono. Haka ne, shi kuma wannan ya zo ya gyara gonan a madadin dabbobinsa. Wannan a lokacin aka ce ita ce shari'ar Dawud, ita ce shari'ar da Allah ya saukar masa. Ka san kuma shari'a akwai nasikh wal mansukh. Ɗansa Suleiman ya zo, shi kuma Allah ya yake yi da shari'ar naskhi, domin annabawa a shari'o'in da suke yi ba sa yin gaban kansu. Billahi mu ce Dawud ya yi gaban kansa ne ya yi kuskure, ko ba gane ba? Shari'an annabi, duk wani annabi shari'arsa yana baya yin shi ne gaban kansa, yana yin sa bisa ga abun da yake samu na wahayi ne. Haka ne, Suleiman da ya zo ya gaya aka yi, shi annabin Allah ne shi ma. Allah ya ce mun fahimtar wa Suleiman kuma wata shari'ar daban, fa fahamnaha Suleiman. Haka ne, sai Suleiman ya ce eh to, amma ni inda ni ne zan ce, don wancan ya musu hukunci na abada ne. Ya ce abinda za a yi, za a iya shiga tsakiyar al'amarin nan gwargwadon lokacin da gonar nan za ta toho, ya banya gonar ta tashi ta koma yadda take da, ya je ya riƙe dabbobi, shi kuma yana karɓar nono. Kun fahimta? Shi kuma wannan mai shanu ya zo ya kula da wannan gonar, shine punishment ɗinsa. Kaga ɗan nonon da yake samu ya fita hannunsa, hidiman kulawa da gona kuma ya zama kansa. Yanzu ai ya san yana biyan penalty kenan. Kun gane ko? Saboda duk sanda gona ta dawo normal yadda take kan ranar da dabbobin su shiga, to a ɗauki dabbobinsa a mayar masa wannan kuma masa gonansa. Haka Allah ya ce iz nafajal fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim. Allahu akbar. Ya ce fahamna Sulaiman kullan. Ai baka ji Allah ya zagi Dawud ba? Bai zage shi ba, ya ce wa kullan ataina hukman wa ilman. An ilmin yayi shi ba an jahalin bal. Haka Allah ya wannan hukunci. To wannan abun da ya faru kenan ga bawa in ya je wata tafka wata hatsaniya, to sai a yi iri ta Dawud, ya ce to koma ka je ka ci gaba da masa bauta dan karen nan. Eh mana, to ai yana so ya jawo mai gidan. In an bar bayin a irin wannan tsarin sun ci gaba da sun kawo ma damuwa kenan. Ka san bayan da mugunta ko? Suna da mugunta, sun yi ta tafkawa a lokaci. In ba shari'a bace ta zo ta sanya musu karkiya, to da sai sun dinga hallaka masu gidajensu. To bab mun je bab lam yu'khadh waladuhu. Ai duk abun da aka yi, duk dai rikicin da za a yi dai, za ta tsaya ne kan abun da suke da su, ko ala bashi su a ɗauke su duka su tafi can, amma 'ya'yansu kuma suna hannunka.
Shine dan abu da ya rage ma dai. To za mu kwana insha Allah ta'ala a babin nan, sai Lahadi mai zuwa in Allah madaukakin sarki ya kai mu, in muna gari. Na ga wannan bayan da muka yi na ran Juma'a ma ya dan yi rawa dama a makarantar. Akwai masu son hutu sosai sosai, har sun fara sun ci gaban kansu. So Laraba ma sai mu yi karatun, wataƙila ya zama tafiyar ta zama ran Laraba. Mu yi mana, ko da mu haƙura kawai Laraba. In kuna so sai mu bari Laraban kar mu yi, don da akan zan tafi Talata ne, sai na ga tafiya in na tafi Talata din abun da an yi yawa, in dan bari mana ran Laraba in tafi, sai ya ce wata Laraba. In kuna so sai mu haɗa sati kawai cikakke, Laraba babu, Juma'a babu, Lahadi babu, sai wata Laraba. Kaga an fi za a fi dan morewa. To ai Laraban, to Allah kai mu insha Allah, in Allah kai mu sai mu Laraba sai in wuce insha Allah. Subhanakallahumma wa alaikum salam.
Bayanin da kai kace bawa bai da 'yanci. Ka gane? Ko da 'yancin yin addini.
Ha? In bai da yanci, yana da yancin yin addini, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, amma baya yin zakka saboda shi dukiya ne shi ma, baya yin zakka, baya zuwa aikin haji. Sai da me? Sai da izinin mai shi. Da shi su ba ma sakin shi haka kawai. Haka zai yi sallah, zai yi azumi, zakka shi baya yi don saboda shi ma kansa dukiyar ne, su ake tara mai gidansa, zai yi aikin haji.